Sun yi isari, suna da haƙƙin sabki, wanda mun zo makarantunmu na zaure ake cewa lissabiki haƙƙun walil masbuqi sabrun. To amma kuma sai suka yi min isari. To saboda haka insha Allah zan ƙoƙari ya zama kalmomi na kasi tsawo domin ba wa masu haƙƙin su su ci gaba da gudanar da abin da yake akwai. Alhamdulillahi, wannan haɗuwa ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Wannan gari namu, irin yanda ya kai a fagen ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam, yau gashi an cinye Rabiul Awwal, an cinye Rabiul Sani, an shigo Jimadal Ula, amma har yau harkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai ka ce yanzu aka fara. To wannan a gaskiya ba wani abu ne ya sa Kano ta fintinkau ba sai warke wannan lamari, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi da kamar manzan Allah. Saboda haka idan ana neman abin da yake a gurin Allah, to sai a shigo ta ƙofar Allah sai a samu abin. Kamar da bambaɗan nasa yake faɗa wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Ka ce ya Rasulullahi, kai ne ƙofar Allah, duk wani mutum da ya zo ba ta ƙofa ba to ba zai shiga ba. To wannan shi ya jawo garin mu ya albarka. Kuma duk inda za mu yi ƙalubalenmu ne kar mu yadda a sunce mana wannan albarka, domin wallahi ana raba mu da wannan ɗafiya a ƙofar manzon Allah, to duk wani alkhairi sai dai mu ji shi a wani gurin. Ba banza ba Shehu Muhammad Bello dan Shehu Usman bin Fodi a littafin Saifaqul Mansur fi tarihi bilad Tukurur ya bayanin ƙasar Hausa, duk garuruwan nan manya na wancan lokacin, Zazzau, Katsina, Kano, kowanne zai faɗi irin mizar da garin yake da ita. Haka kamar Zazzau a wancan lokacin su duk ƙasar Hausa ba gari mai girma mai faɗin ƙasa kamar Zazzau. Zai ke cewa wa ausa'uha Zakzak, sai ce amma da ya zo Kano ba sai ce wa abrakuha Kano. A duk ƙasar Hausa inda ya fi ko ina albarka Kano. To me sirrin albarkar? Ɗafewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin waɗannan tarurruka wato su ne alkhairin garin. Kuma ko ba komai a taron maulidi ya zama kawai wata makaranta ce ta yi wa juna bita ta bayanin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ta ƙara iza wutar bege da ƙauna ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Iya wannan kaɗai ya isa alkhairin makarantar maulidi. Kullum ana zuwa makaranta ana jin bayanai iri-iri, amma wannan tarurruka na maulidi wata dama ce da a irin nan gurin ake haɗuwa. Kowa akwai baiwar da Allah ya masa, baiwa Allah ba ta da iyaka. Za ka zo nan sai ka ji an faɗi wasu abubuwa na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ka je wancan majalisi sai ka ji, ka je sai ka ji, tare da kana zuwa makaranta kullum, amma wallahi abubuwan da za ka riƙa fa'idanta da su a majalisi na maulidi, sai ka ji wani abin za ka shekara kana zuwa makaranta, amma wallahi a wajen maulidi baka taɓa ji ba, sai a wajen maulidi ka amfana da wannan. Kuma karkace iya masu sauraro, har masu jawabin da yawa abubuwan da wallahi wani abun kana karanta shi ma ko kuma baka karanta din ba, amma sai ka ga Allah a irin baiwarsa ya ɗarsa wani wata fahimtar a cikin zuciyarsa. Kana zaune kan a zo kanka, wallahi sai a faɗi wani abin da tun da kake leƙe-leƙen ka baka taɓa ji ba. Albarkar me? Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah sai Allah ya zama malamin ku. To ko da ba mu ji tsoron Allah ba, mun dafe wa shugaban masu tsoron Allah. To a cikin albarkacinsa sai Allah ya ta buɗe kirazan. To saboda haka kaga ashe yanzu maulidi duk sanda aka ce a shekara ne mutane suke samun kamar wani samina samina a haka a zamanance muke wa junanmu, a ce duk shekara ko wani lokaci da aka ware kawai za a yi ta bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda shi da kansa Ubangiji ya ce masa kullan naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nuthabbitu bi fu'adaka. Tare da shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshe a sanin Allah, shine ƙarshe a tsoron Allah, amma tare da haka don Ubangiji saboda mu sai aka ce shi kansa Ana ba shi labarin annabawan da suka gabata ne, abinda za a nitsan masa da zuciyarsa, a tabbatar masa da zuciyarsa a tafiyarsa ya zuwa Allah. To idan har shi an ce yana da buƙatar a gaya masa ya Annabi Musa ya rayu, ya Annabi Isa ya rayu, ya Sayyidina Ibrahim al-Khalil yake, ya to yaya kuma mu? Ai mu muka fi buƙata mu ji irin abubuwan rayuwarsa, sirarsa, mu ji halayensa, haƙurinsa, iya zamansa da mutane, ya yake zama da iyali, ya jarumtarsa take, ya kyautarsa take. Wanda waɗannan abubuwa da Ubangiji ya tashi zai masa kirari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kaza, ya fi kowa alkhairi, amma Ubangiji da ya tashi zai masa kirari, wanda duk kullum malamai in sun tashi suna faɗa cewa duk wata kasida da zaka faɗa, ko Shehu wane zaka faɗa, ka faɗi wane ya ishiriniya, wane ya alburda, wane. Yanzu ka ɗauko a ƙasar Senegal, Sheikh Ahmad Bamba, kasida ce da shi adadin harafan Alkur'ani shine adadin baiti ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko alif zai baiti da ya fara da alif lam haka har sai da ya je minal jinnatu wan nas. Diwani ne kawai yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi adadi hurufil qur'ani. To duk in ka ɗauko wannan, mai malamai suke ce mana, wannan ayar guda ɗaya duk ta shafa wannan yaban, wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda in ka ɗau yaban hadisi, to ka ɗauko Ubangiji mahalicci gaba ɗaya a matsayinsa na Rabbu, kuma ya kallo wani bawa nasa ya yi masa kirari, ya ce lallai haƙiƙa kai, tare da abubuwa na ƙarfafa zance ga malaman Arabiya sun san wa'in naka la, kuma ƙara lami daidai a ƙarfafa magana, la'ala khuluqin azim. To duk Ubangiji da ya tashi da zai yabe shi, bai ce kai kafi kowa ilimi ba, kai kafi kowa kuɗi, kai kafi kowa mulki, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai Allah da zai masa yabo sai ya yabe shi da kyawawan halaye. Wannan kadai shi yake nuna mana girman makarimul akhlaq, cewa a duk baiwa da Allah yake wa ɗan adam, babu irin baiwa ta Allah ya baka kyawawan ɗabi'u. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya haɗa masa gaba ɗaya. Zaka samu wani iya gaskiya yake da ita, sai ya shuhura a duniya, a riƙa wane mai gaskiya ne, wane mai gaskiya ne, kuma sai ya fice har zamanin zamani an kasa mantawa da shi. Wani wato cika alkawari Allah ya bashi, wani kyauta. Yanzu kamar Hatimu Da'i, masu karanta adabin Larabci, tun lokacin jahiliya aka yi Hatimu Da'i, amma har yau sama da shekara wajen 1500 duniya ta kasa mantawa da Hatimu Da'i. Saboda me? Saboda wata sifa ƙwaya ɗaya, ita ce kyauta. Wani jarumi ya zama ga Antara, har yau duniya ta kasa mantawa da waye Antara. Wani wato cika alkawari, kamar a jahiliya suna da wanda suke ci masa Samau'al, wanda saboda cika alkawari ya iya wato fansa da ɗansa da ya haifa. To duk waɗannan in ka duba, mutum wata sifa ce guda ɗaya yake yin fice a ciki sai ya fintinkau. To sai Ubangiji da ya tashi shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk sai aka haɗe masa gaba ɗaya. In ka ɗauko gaskiya, babu wanda ya fi shi gaskiya. In ka ɗauko cika alkawari, babu wanda ya fi cika alkawari. Wanda za a zo a yi alkawari a ce ina zuwa, a tafi sai bayan kwana 3 a zo a tadda shi a gurin, ya ce ya fita na shiƙarta alayya, ana kuntu huna munzu thalasin an tazruka au kama qala. Ce tun da muka yi alkawarin nan kace kana zuwa in jira ka anan, to fa kwana 3 nan ban motsa ba. Ina za ka samu mai cika alkawari irin wannan? Za ka zancen kyauta, duk mai alheri za a ce ka zo ka faɗi buƙatar ka, ya haka ya lalubo ya miƙo maka. Amma shi saboda kyautarsa shi ne mai kyautar ɗebi da kanka. Sallallahu alaihi wasallama za a zo a zube dinari, ice da Abbas, ɗebi iya inda ya maka. Dinari fa ba naira ko pound sterling ko dala ba, dinari wanda yanzu ɗan kamar girman plus ɗin nan in ka samu, irin abin da yara suke cewa wane ya sha kwana, to ka sha kwana in ka samu wato gold dai kamar wannan, to ka riga ka sha kwana. To amma shi aka zo ya ce Abbas ya shimfiɗa bargonsa, ya shimfiɗe ya riƙa kamfata yana zuba, sai da ya zo ya kasa raba shi da ƙasa.
Yanzu malam, ko naira nan tamu da ta zama wani ganta falfalin kuɗi, aka ce ga wazo biyar da majiyin ƙarfi magidanci ya kasa ɗagawa, ai wannan kuɗin ba kuɗin wasa ba ne. Kuɗin da dai magidanci zai kasa raba su da ƙasa, a ce naira ma naira, to bari yanzu in dala ce ba, aka ce ga dalar da yawanta ya kai ga yanzu magidanci ya yunkura ya yunkura ya kasa ɗaga ta, to bare kuma gwal. Abbas ɗin nan kuma fa ba wai lallaɓur laɓur namiji ba ne. Ka je ka koma tarihi na adabin Larabawa tun kafin zuwan musulunci, ka ji waye Abbas. Har buga misali ake da shi a littattafai da waƙoƙi na adabi cewa shi yana daga cikin irin, wato shi da jarmai Hamza, kafin zuwan musulunci in sun fita da kasan mutanen Larabawa da babban harkar hanyar neman abincin su farauta. To in ya fita yana daga cikin a mutan Maka wanda su zaki suke farauta. Sai na Hamza baffa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abbas yana cikin wanda farauta in sun fita zaki suke kamowa. Kuma an ce idan baitin bai faɗo ba, amma har akwai wani baiti da masu adabi suke buga misali da shi na cewa sai na Abbas yanda yake wa zaki ihu, idan ya gunza ihu a jeji zaki ya fita da gudu. To wannan mai irin wannan ƙarfin shine aka ce ga gwal ɗin da ya kasa ɗagawa, kyautar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kana da mai kyauta irin wannan? Yanzu ka kome kun da zaka je da wata buƙata ya miƙo maka cek ɗin ya ce rubuta abin da kake so. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine za a zo ya ce ɗebi da kanka, sallallahu alaihi wasallama. A zo babu abin ma ice je ka Madina, ka bi duk shagon, ka je kasuwan Madina, kantin wanda duk ka ga dama ka je ka ci mun bashi. Ka zo da buƙata babu a lokacin, Allah bai kawo abin da za a yin ba, sai ce je ka buƙatar ta, ka je ka ko kantin waye ka je ka ci bashi da sunana. Ba cewa zai je ka siyo iya kayan naira 1000 ko dubu, kawai ka je buƙatar nan, je ka ko kantin waye ka ci bashi, amma sunansa za ka faɗa, shine mai biya. Sai da kuma ka gaya masa kayan kaza na ɗiba. Har wata rana sai na Umar radiyallahu anhu an zo an yi irin wannan, ya ce aje a ci bashi. Ya ce Rasulullah, Allah bai takura maka ba, bai tsananta maka ba, mutanen nan sun zo da halin abu an musu, to babu halin abu a ƙyale su mana. Nan da nan sai fuskar ta canja, saboda shi abin da ya fi sabawa da shi ɗin ungo ungo ungo. Sai wani ba ansari ya fahimci halin da ake ciki, ya Rasulullah, an fik wala tahsha min zal arshi iqlalan. Ya Rasulullah, ya ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi. Nan da nan sai fuska kuma ta yi wasa, kuma sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin wato nishaɗinsa. To wannan sifa ce ƙwaya ɗaya daga cikin irin sifofinsa. Duk abin da za ka ɗauko in dai na gari ne na kirki, to za ka faɗi cewa duniya ba taɓa ganin irinsa ba a wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar da na faɗa, Ubangiji da zai yabe shi sai yabe shi da wa innaka la'ala khuluqin azim. To a makarantar maulidi a irin nan ne za ka zo malamai su ta mana bitar irin waɗannan abubuwa. To ko iya wannan kaɗai ya ishe mu alkhairin maulidi. Bare ga yanzu bayan Allah nan, wato magadan sai na Hassan bin Sabitin, wanda ka zo ka zauna abin da kake so kullum in ana daɗa faɗarsa ai daɗa shiga ranka yake. To a zo a yi ta rangaɗa masa kirari, duk wani wutar bege da ta ɗan fara muɗu-muɗu sai ka ji ana ta cajinta. An zo an yabe shi, an koɗa maka masoyinka, an yabe shi, an masa kirari, sai ka ji wato an daɗa maka irin abin da masu kwamfuta ɗin suke cewa refresh, an daɗa motso wato nishaɗin ka a cikin wannan tafiyar. To alkhairan irin waɗannan tarurruka ba za su ƙidanyu ba. Kamar da na alƙawarin cewa ba sakin abu zan yi in ta magana ba sakakaka haka, saboda haƙƙin 'yan uwa da sun zo da wuri. Kawai dai tunda an ce an gabatar da ni, to ya kamata ya zama kalmomin da zan yi kasi yawa. Da fatan Allah Ubangiji ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara tabbatar da mu a tafarkin ƙaunarsa, da mu da haulan mu baki ɗaya. Wannan alkhairai da Allah ya yi wa wannan gari namu baiwa da su, kar Allah ya sunce mana wannan albarka farman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sanyi da yake ta abin nan barazana da ake faɗa cewa za kuma mu shiga cikin wani yanayi da ma ya fi na Turai, To Ubangiji muna haɗa shi da manzan Allah sanyin. Allah karka kawo mana abin da zai zama musibar da za ta wato gigita rayuwarmu. Da farma manzan Allah sallallahu ka kawo mana abin cikin luɗufi yanda ba zai gigita rayuwarmu ba. Farma annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan abubuwa da suke damun mu nan, kowa anan da bukatunsa, da bukatunmu, da bukatun addininmu, da bukatun aqidanmu, da komai, duk mun sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba. Albarkacinsa Allah ya biya mana. Farma alaihi salatu wassalam. Shi kuma dan uwa da ya shirya wannan hidima, Allah Ubangiji ya faranta wa manzan Allah da abin da ya na wannan hidima. Mun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya maimaita mana, Allah ya kaura maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.